Bismillahi Rahmanir Rahim. Bayan na mutu, kashi na 11. Ya ɗago da idanunsa ya kalli Zara da ke tsakiyar kujera a falon tana kallon wani Indian series. Ya ce, "Ke ‘yar aljana, me yasa biki rubuta mata ba kina zaune kina kallo?" Ta cuno bakinta kaɗan don ba ta son irin sunayen da yake saka mata. Sannan ta ɗago masa zungura zunguran takardu guda biyu. Guda uku na rubuta yarinyar nan, amma ɗayan ya gashi mata ta ce wai abin da na faɗa ya yi iya yi da yawa a ciki. Dama Anta Fadila ce take rubuta mata. Yau kuma tunda ba ta da lafiya kowa ya shiga uku a gidan nan. Daga naka wajen su Faruk za ta tafi, wataƙila ma har ta tsallaka maƙota. Yadda take magana Hausa tana fita filla-filla, babu wanda zai yarda ta yi zaman ƙasar Turai, kuma a shekara guda baya bata iya Hausar sosai ba. Yawan zama da su Samira da kuma sawa kanta kar ta bambanta da su ya taimaka mata sosai. Al'amin, ka dawo? Muryar Mami ta katse ƙoƙarin tambayar me ya samu Fadila da yake shirin yi. Ya juyo ya kalle ta cikin kayanta masu kyau tsaf da ita, sai dai da alamun damuwa kaɗan a fuskarta. Eh, na dawo Mami, na same ku lafiya? Alhamdulillah, dama yanzu nake son kiran wani daga cikinku, kai ko Daddy. Lafiya dai? Wani abin ne ya faru? Muryarsa mai taushi ta tambaya cike da damuwa, saboda yanayin muryarta kawai ya fahimci akwai wani abin. Fadila ce ba ta da lafiya tun safe, ko makaranta ba ta je ba. Nayi nayi da ita kuma mu je asibiti amma ta ƙi yarda. Ya salam, ya furta a hankali yana riƙe hannun kujerar gefensa. Ya jikin nata yanzu? Ba kamar da safe ba dai, amma har yanzu tana kwance. Ya kalli ƙofar da ta fito daga cikinta. Hanyar wani ɗan ƙaramin falo ne mai ɗauke da kujeru uku a ciki. Da alama Fadilan tana ciki, da haka ba tare da ya tunani sau biyu ba, bakinsa ya furta, "Bari in shiga in duba ta." Ya ture duk wani gargaɗi da jar fitila da ke kaɗa a kansa ke yi, ya nufi cikin falon. Ya san ɗakin yana da ɗan duhu kaɗan, amma fitila a kunne take. Saboda haka a take hango ta akan kujera, ta duƙunƙune cikin wani lallausan bargo kalar ruwan hoda. Zuciyarsa ta narke gaba ɗaya sanda ya kalli fuskarta. Idanunta a kankance suke alamun rashin bacci, da alama kuma bata yi tsammanin shigowar kowa ba, saboda tana ganin sa ta yi motsi da sauri alamun gyara kwanciyarta. I'm sorry, na tashe ki ne? Sai ta girgiza kanta a hankali tana ƙara gyara kwanciyar. Ya ƙara so ya zauna a hannun kujerar gefe. Mami ta ce baki da lafiya. Ya jikin? Ya ji alamun ta ja hanci kaɗan kafin kai tsaye ta ce, "Na ji sauƙi." Kin sha magani? Idansa na kanta, saboda haka ya ga lokacin da ta girgiza kanta a hankali. Saboda me? Saboda na ji sauƙi. Ta ya kika sa? Na ji sauƙi Al'amin, ba sai ka tabbatar ba. Ya Allah, ashe bata manta sunansa ba? Ya ayyana hakan a ransa yana kallon fuskarta ta cikin hasken ɗakin. Ya san me take nufi sarai, don ta yi magana ne da muryar wannan Fadilan da ya sani a baya, mai ƙarfin hali da dauriyar ɓoye rauninta a gaban mutane. Sai ya karkato daga kujerar da yake kai, ya ƙara fuskantar ta. Idan haka ne, me yasa kike kwance tun safe? Bacci ne bai gama saki na ba. Shi yasa idanunki suka canza? Sai ta limshe idanun nata can ƙasa har ya daina ganin ƙwayarsu, sannan ta amsa, har da shi ɗin ma. Fadila, rayuwa ba ta da adalci. Ba komai ɗan adam yake samun yadda yake so a cikinta ba. Allah ya miki rahamomi da mutane da yawa har waɗanda suka fi ki a wani abin ke kwaɗayin samu. Na fahimci uzurinki idan kin ɓoye ciwonki a idanun jama'a. Amma babu hujjar da za ta sa ke da kanki ki dinga cutar kanki. A hankali ta ware gashin idanun nata ta kalle shi. Ashe har yanzu da guntuwar damuwar Al'amin a kanta? Ta yi zaton ya yi cilli da komai ne na rayuwarta, kamar yadda ya daina kula ta. Maganarsa kuma ta sa ta gajeren tunani. Kusan abin da ya faɗa hakan ne. Duk da nakasarta tana da ɗimbin rahamomi da yatsu ba za su iya ƙirga su ba. Allah ya sanya ta cikin karamtacciyar zuri'ar da suka karɓe ta cikinsu da hannu biyu, suke kyautata mata kamar yadda za su kyautata wa jininsu. Ga damar karatu da ta samu, irin karatun da ta san bata yi shi a rayuwarta ta baya ba. Sannan ga tarin experience ɗin da take da shi na rayuwa wanda ta samu a wani ɓangare na duniya. Ki daina sa zuciyarki tana yarda cewa baki da matsala kuma za ki iya daure duk abin da ya same ki ba tare da wani tallafi ba. Dole ne a karan kanki sai kin yarda da cewa kina da rauni ta wani ɓangaren. Kin amincewa kanki da na kusa da ke kun taimaki rayuwarki. Akwai mutane da yawa a duniya nan da suke cikin hali wanda ya fi naki, amma babu alama da take nuna hakan, saboda iya ƙoƙari suna taimakon kansu ta hanyar da za su iya. Kar ki sa dauriya a koda yaushe ta ringa rarake ki ba tare da kin ankara ba. Wai ta manta ne cewa Al'amin ya iya kwantar da damuwa? Me ya sanadin da ya sa ta saba da shi a ɗan ƙanƙanin lokaci a baya? Amma saboda kaifin aƙidarta sai ta girgiza kai, ta ce, "Wataƙila ka manta ne, amma na gaya maka cewa na daɗe da daina karɓar tausayin mutane a kaina.
Kuma ina ganin amfanin hanyar da nake bi sosai, don haka ka riƙe tausayinka. Na gode. Sakan ɗaya, biyu, uku, huɗu. Ya yi shiru kawai yana kallonta. Gefen leɓensa a cije kamar mai saƙa wani abu a cikin ransa. Sai kuma ya miƙe zaune akan hannun kujerar, sannan ya zaro wayarsa ya shiga dannawa. Idanun Fadila suka bi wayar da kallo, sannan shi ɗin kansa. Me zai yi? Hello? Ibrahim, ka bar ofis ne? Ok. Eh, na bashi su. Dama wannan family doctor naku da kama maganarsa nake son in tambaye ka. Zai iya zuwa gida? Shiru mai tsawo ya biyo baya, idanunsa tsaye kyam, alamun saurare, kafin daga bisani ya gyaɗa kai sannan ya ce, na gode, zan turo maka da adres ɗin yanzu. Ki shirya, likita zai zo ya duba ki. Ya faɗa sanda yake danna wata namba a wayarsa da niyyar kira. Fadila ta tsuke bakinta kaɗan tana kallonsa. Ba dan ya yi amfani da kalmar mace ba, ba za ta ce da ita yake ba, saboda yadda ya magana hankalinsa baya kanta. Haka kurum sai ta ji wani fata na cewar da ma wannan ne farkon saninta da shi, da ma kaddara bata haɗa su a baya ba, da watakila hakan ya gyara alaƙarsa a yanzu. Babu likitan da zan gani Al'amin, na gode da tausayawarka. Ta faɗa kanta tsaye tana kallon fuskarsa. Sai ya jiyo shi ma ya kalle ta. Karo na farko da ta tsine wa idanunta kenan, don ta tabbatar fatanta ya nuna tar a cikin idanta. Wataƙila kin manta ne, amma na gaya miki tun farko cewa bana tausayinki. Taimakon da kika kasa yau kanki ne zan yi yanzu, don mami kawai. Ya faɗa hakan yana miƙewa ya fita. Da bi faɗin kafaɗinsa da kallo da tafiyarsa mai cike da aji. Don mami kawai. Ta furta a hankali. Ya riga ya saba ɓoye damuwarsa. Ya saba yin harkokinsa kamar ba komai, alhalin damuwa na rarake ruhinsa ne ta cike a hankali. Sannan ya koyi yadda ake haƙuri da abu ma, alhalin abin nan mai matuƙar muhimmanci ne. So yake kamar yadda shekara guda ta horar da zuciyarsa, a yanzu ma ya cire ta a ransa, ya ƙarasa abin da ya kawo shi sannan ya tafi. Tafiya mai nisan da za ta ƙara datse duk wata hanya da za ta haɗo kalmar ita a rayuwarsa. Ya sami yin harkoki kala-kala, aikinsa ya bunƙasa, ya yi abubuwa, ya ci nasararsu, sannan ya samu ci gaba a rayuwarsa. Amma gani yake kamar komai ba zai yiwu ba, kamar ba shi da kuzarin da zai cin musu, duk akan yawan ganin Fadila da yake yi a yanzu. Shi yasa tun farko bai ba kansa tabbacin idan zai iya ci gaba da bin umarnin mahaifiyarsa a kanta ba. Zazzaɓi ne kawai da matsanancin ciwon kai ke damunta, amma ba wani abu ba ne. Ta sha waɗannan magungunan na kwana 3. Idan bai yi sauƙi ba sai ku je asibiti a mata wani check-up ɗin. Likitan da Ibrahim abokin aikinsa da suka haɗu a nan ya turo, ya faɗa yana miƙo masa takardar da ya rubutu a kai bayan fitowarsu daga cikin gidan. Ok, amma babu wani abu game da ciwonta da na gaya maka? Gaskiya ni a abubuwanta ban gani ba, duk da cewa iya ɓangare na kawai na bata magani. Amma dai idan ta sha magungunan ba a sami yadda ake so ba, sai dai a nemi wani likitan da yake ƙwararre a ɓangaren ƙwaƙwalwa. To shi kenan doctor, na gode sosai. Ya faɗa da murmushi sanda ya karɓi takardar maganin. Ya raka shi har mota yana ƙara masa godiya kafin ya kalli takardar da ya bashi. Wajen magunguna 4 ne a jiki. Wataƙila mami za ta sha daga da ita kafin ta yadda ta sha. Wataƙila kuma idan ta fahimci cewa ba ciwon nata ba ne, zazzaɓi ne kawai ya same ta, ita da kanta ta yadda ta karɓa. Maimakon ya koma cikin gidan sai ya ɗauki mota kawai ya juya ya fita. Ya soke duk wani abubuwan da zai yi a lokacin, ya fita neman maganin Fadila. A ciki har da cin abincinsa, da tun jiya bai sa komai a cikinsa ba bayan ruwa, da kuma Hamida da ke jiran wayarsa. Rashin lafiyar Fadila ya biya rugurguza komai, banda abu ɗaya, abu ɗaya da ba zai iya tsallake shi ba. Barka da warhaka Abbu, ya faɗa cikin tsantsan girmamawa lokacin da aka amsa waya daga ɗaya ɓarin. Yana shirin shan wani runabout ne a lokacin, wanda zai kai shi hanyar kemis ɗin da aka kwatanta masa. Daga can cikin wayar murya wani dattijo mai cike da kamala ta amsa. Barkanmu dai Al'amin, kana lafiya? Ya aikin naku? Alhamdulillah Abbu, aiki mun kusa gamawa. Na kira jiya kafin jirgin ku ya taso, amma ban same ka ba. Lokacin na cire layina ne na can. Ɗazu kuma na ga kiranka, amma shi ma lokacin mamun na ta kiciniyar tarbata ne da girkinta mai daɗi. Murmushi ya subuce a kumatunsa jin hakan. Tun yana yaro ya san mahaifinsa wani irin mutum ne mai sauƙin kai da yawa. Haka ne ba Anti Maryama damar riƙe kusan ragamar gidan baki ɗaya, saboda kusan sai abin da ta ce yake yi, har zuwa yanzu kuwa. Wataƙila kuma da yana da iyaye da ‘yan uwa, da wani abin ya yi sauƙi, amma ba shi da ɗan uwa na jini ko guda ɗaya. Iyayensa sun mutu, sauran ‘yan uwan nasa kuma duk na nesa ne, wanda ke rarraba a garuruwa da dama. A da sukan ziyarce su lokaci-lokaci, sai dai duk a cikin ƙannensa ma shine mai iya tuna su sosai.
Don haihuwar Mami wata iri ce. Bayan shi sai da ta shafe shekaru 11 sannan ta haifi Fatima. Daga na Aisha da Hanifa suka biyo bayan shekaru biyu. Saboda haka ya fi su wayo a abubuwa da yawa. Fatansa ɗaya ne a yanzu, mahaifinsa ya amfani da wannan damar ta ritaya da ya samu wajen dawo da ragamar gidansa hannunsa. Ya zama shine mai iko da komai, ba sai abin da maminsa ta ci ba. Yaushe kuke sa ran dawowa? Murya cikin waya ta katse tunaninsa. Babu rana, amma dai kusan mun gama komai. So tahowar ba za ta yi nisa ba. Allah ya taimaka, kuma Allah ya kai mu. Akwai zancen da za mu yi da kai idan ka dawo. Insha Allah Abu, ni ma zan taho da nawa. Ya ji alamun murmushinsa kafin ya ce ga mamun kanan ma ta shigo. Al'amin ne kuke magana? Ba ni shi, dama tun jiya ba mu gaisa ba. Ta yi magana tun daga nesa. A hankali ya sallama da mahaifin nasa kafin ta karɓa. Al'amin, kana ina ne haka? Muryarta ta amsa daga cikin wayar. Ya kalli kowane gefe na kan junction ɗin da yake tsaye, sannan ya ce na ɗan fita ne, ba na gida. Yayi, dama ban fiye son yawan zamanka a gidan ba. Ɗazu mun yi waya da Hamida ta ce ka ce mata kun kusa tahowa ko? Ya cije gefen leɓensa kaɗan. Shi bai sani ba idan Hamida ɗaukar maganarsa take gaba ɗaya tana kunna mata. Haka ne mami, jiya na sha'afa ne ban gaya miki ba. Ya kamata ai, mu ma muna nan muna ta shirye-shirye, so nake da ka dawo kawai ai biki a gama, kowa ma ya samu nutsuwa. Bikin wa? Ya tambaya yana zara ido sanda ya tsaya a daidai harabar wasu gine-ginen kantuna. Bikinka da Hamida mana, akwai wani ne? Su Zahra ma duk sun gama shirinsu. Abin da ya rage kawai ka dawo kai naka shirin, sannan ka sanar da abokanka. Abu ya san da zancen? Kai tsaye bakinsa ya tambaya. Yaushe ma ya dawo garin? Za mu yi magana da shi. Mami, don girman Allah ki ajiye komai sai na dawo tukunna. Ai ba lokaci ne zai ƙure ba. Ai na san haka zaka ce dama. Shi yasa tun farko ban faɗa maka ba sai da muka kusan gama komai tukunna. Har yaushe zan zauna jiran ka, Al'amin? Tsawon shekara guda fa kenan da na haɗa ka da yarinyar nan. Kuma ka san ta gama karatunta da komai. Zama za mu yi ta jiran ƙailularka? Ya tamke bakinsa cike da hasala. Shi kenan to mami, zan kira ki anjima, akwai abin da zan yi yanzu. Bai ko jira amsa ta bai katse wayar. Fatansa ɗaya, dan da mahaifinsa na kusa ya ji duk abin da ta faɗa, ya fara ɗaukan mataki kafin ya yanke nasa hukuncin. A cikin ƙasa ransa ya ayyana cewa watakila lokaci yayi da za ta daina juya shi gaba ɗaya. Bayan ya koma gida, mami ya so ya danƙa maganin hannu da hannu don ta tabbatar da cewa ta sha. Amma sai tsautsayi ya haɗa shi da Fadila a tsakiyar kicin ɗin da ya biyo ta cikinsa. Tana sanye da wata doguwar riga da ta ɗan kama jikinta kaɗan, wanda hakan ya fito da irin rama da ta zabge ta a kwana biyun da ta takura kanta, take tunanin ciwonta ne ya tashi ba wani abin daban ba. Bai san me take yi ba, amma ta juya baya ya da ɗan kwalin kayan a kanta. Ya yi gyaran murya haɗe da sallama, sai dai bata jiyo ba ta amsa. Saboda haka ya ƙara so ya ajiye farar leda magunguna a daidai gefen hannayenta. Ta jiyo a hankali ta kalli ledar, sannan shi ɗin da idanunta da ke sanye da medicated glass. A cikin 'yan sakanni kawai abu guda biyu ta ya faru. Ta samu amsa abin da take nema a cikin kanta tun bayan zuwan Al'amin Najeriya. Ta fahimci cewa a wannan shekara ɗaya da take ganin ta cire zancensa a zuciyarta, babu abin da ya ragu sai ma kewarsa da ta daɗa yi. Wadda a baya take cure da tarin abubuwa, amma a yanzu ganinsa ya sabunta komai. Shi yasa take jin babu daɗi yadda baya kula ta da farko, kuma take damuwa da sansanin abubuwansa. Wataƙila likitan ya gaya miki zazzaɓi ne kawai ke damunki. Idan za ki taimaki kanki ga magani nan ki sha. Abin da ya faɗa kenan kawai kafin ya juya ya nufi hanyar ƙofa. A yadda ya magana bai tsammanin amsa daga gare ta ba, shi ya sa ma ya juya ya tafi. Amma zuciyarta sai ta gaya mata cewa idan har bata ce komai ba, to ba ƙaramin rashin kyautatawa ba ce. Sabida haka ta saki cokalin tea ɗin da take haɗawa, ta juya da sauri ta bi bayansa. Ɗan tsaya. Har ya sa rabin jikinsa a waje sanda ta faɗi hakan. Sai ya jiyo a hankali ya kalle ta. Hasken fitilar kicin ɗin ya haska mata wannan kyakkyawar fuskar tasa mai cike da kwarjini. Sai ta ji kafafunta sun yi rauni kamar taliyar da ta dahu da yawa. Na gode. Ya yi shiru kamar hakan ya bashi mamaki kafin ya gyaɗa kansa a hankali sannan ya ce sai da safe. Ta koma ta jingina da durowar da ke bayanta sanda ya bar kicin ɗin. Bayan fitarsa tare da likitan ɗazu, babu irin tunanin da bai faru a cikin kanta ba. Ta fassara maganganunsa da ya gaya mata ta hanyoyi da dama a kanta. Ta gane cewa da gaske ne abin da ya faɗa. Ta daɗe tana cutar da kanta ta hanyoyi da dama bayan rashin lafiyarta. Kamar al'amarinta da shi, ta sani cewa hadisi ne guda daga manzon Allah cewa zuciya tana son wanda yake kyautata mata. Amma ita ta take, ta yi ƙoƙarin ƙaryata hakan a kanta. Al'amin mai tausayinta ne da kuma kyautata mata tun farkon haɗuwarsu.
Shi yasa zuciyarta ta yarda da shi a iya ɗan wannan lokacin har ta saba da shi. Amma ta zo ta ƙaryata kansa a gabansa da ɗimbin mutane cewa ba ta son shi kuma ba za ta taɓa son shi ba. Ta cutar da kanta tsawon wannan lokacin. Wataƙila ma shi ya fi ta cutuwar. A hankali ta juya ta koma wajen ledar magunguna. Ta kai hannunta ta buɗe. Sanyi ne da ita ƙalau na raɓar esin motarsa da bai gama hucewa ba. Sai ta ji sanyi ya shiga har cikin jikinta, kamar yana gaya mata wani abu da ta kasa fahimta. Kuma bata kai ga fahimtar ba, ƙofar kicin ɗin ta hanyar falo ta buɗe, muryar Zahara ta kwararo ciki. Anti Dila, ki zo in ji daɗi. A hanyarta ta zuwa falo ta ayyana a ranta cewa lokaci yayi da ya kamata ta canza, ta samu wanda za ta dinga raba damuwarta da shi. Bayan kwana 2. Fadila, san Al'amin kike? Zuciyarta ta faɗi ta gurguje jin hakan. Da sauri ta ɗago da idanta ta kalli Fatiman da ke zaune a gabanta. A duniyar ta kaf, banda mami, Fatima kawai zuciyarta ta zaɓa don ta gaya wa sirrinta. Shi yasa a yau da suka zo gidan daga kasuwa bayan siyayya kayan bikin Asiya, zuciyarta ta kasa haƙuri, a sai da ta ja ta can ƙuryar ɗakin mami, ta shaida mata duk abin da yake faruwa tsakaninta da Al'amin tun farko. Ke riga kin sani ke ma. Kawai dai kin ƙi barin kanki ki fahimta ne saboda tsoron da kike na mahaifiyarsa. Ki lura sosai ki gani, a wancan lokacin da kika saba da shi sanda kuna Amerika. Kin manta ne kwata-kwata da zancen mahaifiyarsa, kin ture ta a cikin kanki. Amma daga lokacin da ya faɗa miki yana son ki, kika dawo da komai kika datse alaƙar ku. Ta girgiza kanta sannan ta ƙaryata abin da ta gama lissafa a ranta. Wannan hasashen ki ne kawai Fatima, amma ni bana tunanin ina son Al'amin. Kawai dai ina ganin kyautatawarsa ne ga su mami da kuma yadda yake damuwa da al'amarina. Ai ba tunani kike ba Fadila. Dan Balaraban nan ya daɗe da tafiya da zuciyarki. Ki buɗe idonki sosai ki gani. Me yasa kike yawan tunaninsa? Ya salam. Yawan tunani shine so? To idan haka ne Adam fa? Ta tambayi kanta. A kwanakin baya ma ai ta fi damuwa da tunanin Adam ɗin. Zuwan Al'amin ne kawai ya rage shi. Kamar ta gaya mata zancen Adam ɗin sai kuma ta fasa. Za ta rikita ta ne kamar yadda ta ƙwaƙwalwa ita ma take a rikice a yanzu. Fatima da ke kallonta ta ɗauki shirinta a matsayin nazari. Kin yadda kina son shi Fadila? Sai ta ɗago daga mutsutsuka 'yan yatsunta da take ta kalle ta. Ko na yadda babu amfanin hakan ai. Na faɗa miki na riga na gaya masa cewar ba na son shi kuma ba zan taɓa son shi ba. Sannan a cikin mutane fa. Fatima ta yi murmushi ta kamo hannunta ɗaya sannan ta ce, kuma sai aka gaya miki shi ɗin ya yadda? Yaya ma kike tunanin zai yadda? In ya yarda me yasa bayan zuwansa kuma zai ci gaba da kula da ke? Ba fa kula ne yake ba. Tunda ya zo ko gaisawa ba ma yi. Kawai dai ranar da bani da lafiya ne muka yi magana, daga nan kuma muke gaisawa. Ba dai kuna gaisawa ba? Tsaranki a ruwan sanyi. Ni zan gaya miki hanyar da zaki bi yanzu nan ki tattaro hankalinsa kanki gaba ɗaya. Yadda ko mahaifiyar ta sama sai ya manta da al'amarinta. Mamaki ya kama Fadila ta zare idanunta tana kallonta. Anya Fatima physiotherapy kuwa kike karanta a makaranta? Ke bar wannan zancen. Yanzu dai mu fara tsara yadda za mu riƙe ɗan bakon balaraban ku. Gefen zuciyarta na farko ya na'am da hakan, yayin da ɗaya gefen ke gaya mata cewa in har ta amince da neman soyayyar Al'amin, Adam fa, me ya matsayin tunaninsa a ranta? Adam fa, ta sake maimaitawa kanta a ranar lokacin da ta zo kwanciya. Adam. Wani farin dattijo da ke zaune daga tsallaken teburin ya kalle shi. Cike da tsananin damuwa da kula ya ce, ya kamata ka gaya mana sauran kwanakin da suka rage maka a duniya don mu fara shirin jana'izarka. Ya tsaya cak da rubutun da yake yi, sannan ya ɗago ya kalle shi. Dama mutum yana sanin ranar da zai mutu ne? Ya tambaya da muryarsa mai fitowa kamar auduga saboda taushi. Abin da nake so in tambaye ka kenan, don na ga kamar kai ka tsara taka mutuwar ne. Ya tsuke baki kaɗan sannan ya ajiye biron hannunsa. Har yaushe za mu daina zancen nan ne wai? Har zuwa lokacin da za ka ajiye komai, ka haƙura ka dawo rayuwarka ta baya. Sai ya koma da baya ya kwanta a kujerar da yake zaune, yayin da dattijon ya ci gaba da biya masa abin da shi da shi suka riga suka haddace. A shekara guda kawai ka fita daga hayyacinka, kamanninka sun canza, ka daina komai banda aiki. Awa 24 kullum kana cikin rubuce-rubuce. Mu kanmu mun daina samun lokacinka. In ba yanzu da za a gyara aka koro ka daga ofis ɗinka ba, ka gaya min yaushe rabon da ka zauna a gida irin wannan lokacin. Adam ya ajiye zuciya a hankali sannan ya tura hannayensa cikin lallausan gashin kansa. Yatsunsa suka nutse a ciki kafin ya lumshe idanunsa. Abin da kake yi ko kaɗan babu daidai a cikinsa. Na san cewa mun maka laifi, mun ɓoye abin da ya shafi rayuwarka. Amma bai kamata a ce ka ɗauki wannan hanyar ba. Ka daina walwala da nishaɗi gaba ɗaya. Ba ma ka da hanyar yi, tunda ka rabu da abokananka tun farkon fara aikinka. Ka ɗauki damuwa ka ɗora kanka akan abin da bai zama na tashin hankali ba.
Sannan ka hana mu sanin halin da kake ciki. Kana cutar da mu, kana cutar da kanka akan abin da ya riga ya wuce. Abin da ya riga ya wuce. Haka suke gani. Shi yasa ko da yaushe suke binsa da maganganun da ba za su yi tasiri a kansa ba. Sun manta cewa idan ya saita zuciyarsa akan abu guda, to duk duniya babu wanda ya isa ya canza masa shi sai kaddara. Kamar yadda a yanzu kaddara ta canza masa tsari da kuma tanadinsa gaba ɗaya, ta tankwaɓe guntuwar hanyar da ya tanadin gyara rayuwarsa da ita. Ba zai taɓa manta ranar da hakan ta faru ba. Bayan ya kammala kes ɗin malamin nan, ya samu damar hutu na shekara guda kamar yadda shugabansu ya masa alkawari. Saboda haka ya gama duk wasu shirye-shiryensa, ya sayi tikitin tafiya ƙasar Ingila wajen Margaret don ya samu amsoshin da ya daɗe yana mafarki game da mahaifansa na asali. Bai ko shaidawa iyayensa na nan ba, ya dai ce da su ne kawai zai yi tafiya, kuma duk raunin alaƙarsa a lokacin ba su yi zargin komai ba, da a lokacin suna ta ƙoƙarin yadda za su wanke kansu a wajen shi ne. Ya shirya, ya kuma tsara komai, sannan zuciyarsa ma ta riga ta tashi zuwa can. Mafarkinsa da tunaninsa gaba ɗaya a lokacin ya koma na yadda yake hasko kansa a gaban Margaret ne kawai, tana shaida masa komai dalla-dalla game da iyayensa na asali. Sai dai ana yi gobe tashin jirginsa ne komai ɗin ya rushe. Wata mata mai zaƙin murya ta kira shi da lambar wayar gidan tsofaffin inda Margaret take. Ta shaida masa cewar tsohuwar ta mutu a safiyar ranar. Don haka ya taimaka ya zo a jana'izarta, sannan ya karɓi ragowar dukiyar da suke ɗiba wajen kula da ita, don suna ganin shi kaɗai ne ɗan uwanta. Kamar yadda kofin tangaran zai faɗo daga sama ya daki dandare siminti ya tarwatse, haka tunaninsa da zuciyarsa suka yi a ranar. Ya ji komai ya tsaya masa cak, sannan komai ya masa nisan da ba zai iya tattaro ɓangarorinsu ya haɗa su waje ɗaya ba. Uwar wahalar da ya sha a shekarun baya tsakaninsa da gidan marayun da iyayensa suka karɓo shi, da ma'aikatu, da asibitoci, kafin ya iya samun sunan Margaret a matsayin wadda ta san ainihin mahaifansa, ta dinga nuna tar a cikin idanunsa. Ashe duk wannan fafutukai ya yi ta ne kan abin da ba zai masa amfani ba? Duniyarsa ta hargitse, kamar yadda yaro ƙarami ke yi a lokacin da ya samu alawa da ya daɗe yana mafarki, bayan lasa ɗaya kuma kawai sai ta faɗa a cikin kwatami. Tsawon wata guda kenan, babu irin ƙoƙari da nacin da iyayensa ba su yi ba, amma ya daina komai. Sai rana ɗaya kawai ya tashi ya koma ofis, ya soke hutunsa, sannan ya karɓi tarin ayyuka ya sa hannu a kai. Wani abu da ya daɗa janyo masa ƙiyayya daga masu adawa da shi a wajen aikin kenan. Sannan kuma abin da ya daɗa janyo ɗaukakar sunan shi a wajen manyansu da ma mutanen cikin gari da ba su san da shi ba. Ya yi suna a garin Washington da kewayensa. A ta makarantar da ya yi aikin ɓadda kama, sai da suka shirya masa taro na jinjina da kuma kyaututtuka na yadda ya zauna a cikinsu a matsayin ɗalibi mai tashi ba tare da ko mutum ɗaya ya san da ainihin shi waye ba. A hankali ya ƙara yin baya da kansa ya kwanta a kujera. A wannan rana Allah kaɗai san so nawa ya ga idon Lila na masa gizo a cikin tarin ɗaliban. Idanta da ya riga ya zama masa wani ɓangare na rayuwarsa a yanzu. Don tare da shi ya shiga cikin duk wata gwagwarmaya kuma ya fito. Duk irin ɗimbin aikin da ke gabansa. Ƙarya ne a kowace rana ya zo kwanciya bai ga giftawarsa a cikin nasa idon ba. A ranar da aka yi taron, ya nemi ƙawayenta kamar kwabansa da ya ɓata, amma matsalar shine ya manta sunayensu. Kuma bai san ta ya zai bambance su ba a cikin tarin ɗaliban da ke ta washe masa baki suna son ɗaukar hoto da shi. Mr. Hawkins kawai ya tambaya, shi ma kuma ya gaya masa abin da ya riga ya sani, cewa ta bar ƙasar tare da 'yan gidansu. Kuma kamar wancan karan, bai tambayi sunan ƙasar ba, don bai ga amfanin hakan ba. Wannan fa ba rayuwarka ba ce, Adam. Muryar dattijo nan ta katse tunaninsa. Bai sani ba ko tun ɗazu yake magana, dan idan yana irin wannan tunanin baya fahimtar komai da ke gabansa. Ba mu zauna da kai tsawon shekarun nan don ka girma ka zama haka ba. Ko ba mu haife ka ba, aƙalla mun rene ka ta hanyar da zaka ba mu girman da muke. Steve, an kawo maka saƙo. Muryar matar da ke amsa sunan mahaifiyarsa ta kira daga can bakin ƙofar falon gidan. Na san cewa akwai abin da kake tsarawa a cikin kanka. Dole duk wannan abin da kake yana da dalili. Na san Steve yana buƙatar sa hannunka. Muryarta ta sake katse shi. Sai ya ja guntun tsaki kafin ya miƙe ya nufi cikin falon. Daga inda Adam ke zaune yana hango ta tsaye cikin shigar riga da wando, dogon gashin ta na reto a kowane gefe na kafaɗinta, yayin da mutumin da ya kawo saƙon ke tsaye daga waje cikin yunifom ɗinsa, riƙe da wani ƙaton kwali. Kafin ya wani tunani, wayarsa da ta faɗi can ƙasan wasu takardu ta shiga ruri alamun shigowar kira. Ya miƙa hannunsa ya ɗauko ta. Namba sabuwar sakatariyar da aka bashi kwanan nan ce ta nuna akan sikirin ɗin. Saboda haka babu tantama ya amsa, don ya san zancen aiki ne. Sai dai abin da ta faɗa ya zama saɓanin tunaninsa. Yallaɓai, na sami kira ɗazu daga wata ma'aikatar kula da tsofaffi ta garin Leicester a ƙasar Ingila. Wai suna neman ka ne akan wani abu mai muhimmanci. Suna son in ba su nambar ka ko kuma adireshin imel. Ya rufe idanunsa kaɗan ya buɗe, kamar ya ce mata ta rabu da su, sai kuma kalmar abu mai muhimmanci ta ɗauki hankalinsa.
Saboda haka a gajarce ce, "Ki tura masa adireshin mail ɗina." Ya rabu da layin da yake kiransu tun a da. Idan suka san na yanzu, ya san za su takura masa ne akan abin da ba zai taɓa zuwa ya karɓa ba. Tunda a baya ya musu bayani amma sun kasa yadda cewa shi ba ɗan uwanta ba ne, hasali ma bai taɓa ganin ta ba ko a hoto. Mintuna kaɗan bayan hakan shigowar saƙo ya nuna akan kwamfutar da yake aiki da ita. Ya riga ya san ko daga ina ne, saboda haka bai bi ta kansa ba, sai bayan awanni 2 da ya kammala haɗa evidence ɗin da yake kan yi. Ilai kuwa, yana duba ya ga wata doguwar wasiƙa ce daga can gidan kula da tsofaffin. A hankali ya koma baya kan kujerarsa, sannan ya shiga jan idanunsa kan rubutun. Dear Mr. Steve, bayan binciken da muka shafe muna yi akan ka na tsawon shekara guda, mun yarda cewa baka da alaka da Margaret Whitford, kuma mun gode da baka karɓi dukiyarta ba. Mun san cewa duk sanda ka kira waya kana neman Margaret ne da zimmar son sanin wani abu game da iyayenka. To a farkon watan da ya wuce ne ɗaya daga cikin ma'aikatanmu ta binciko wata tsohuwar wasiƙa a cikin kayan marigayiyar, wadda aka buga ta da sunanka tun shekaru 10 da suka wuce. Muna fatan cewa za ka samu amsar da kake nema a cikin wasiƙar, don haka tana nan a wajenmu cikin kyakkyawar ajiya. Duk sanda ka samu dama ka zo ka karɓa. Sa hannu, gidan kula da tsofaffi na garin Leicester, ƙasar Ingila. To kaji, Allah sarki Adam. Muna maka fatan wannan wasiƙa ta zama hanyar sanin iyayenka na gaskiya. Masu saurare, me Fadila take ciki ne? Shin za ta karɓi soyayyar Al'amin ne ta manta da Adam? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.